Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
In za a yi sulhu, za a yi sulhu da mutane wanda suke da ra'ayin sulhu, wayanda ba su yaudari gwamnati da al'umma ba.
Batu na maganar raba gardama a jihar Kano ba jihar Jigawa ba, babu maganar raba gardama.
Yau saboda cikarta da batsewarta, duk 'yan jam'iyyar APC na mazaɓar Ɗorayi yau ƙurunƙus.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayin ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran shugabancin al'umma tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa bisa tsari na dimokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tafikar da mulkin ƙasa ya sahale. A safiyar wannan Juma'a ne dai aka waye gari da hukumar ƙayyade farashin man fetur ta ƙasa, wato PPPRA, ta bayyana ƙarin kuɗin kowace litar man fetur zuwa naira 212. A cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta ce yanzu haka za a rinka sayar da kowace lita akan farashin naira 212, domin kuwa a cewar tatataccen man yana isowa ƙasar nan akan naira 189 da kuma kwabo 61. A don haka hatta a defo-defo suna ɗauko shi ne a kan naira 206. Sai dai kuma a wani salo mai kama da tufka da warwara, ba jimawa da fitar da waccan sanarwa, kamfanin mai na ƙasa NNPC ya musanta cewa babu batun ƙarin farashin litar man. Ta cikin wani saƙo da kamfanin ya wallafa a shafinsa na Twitter a wannan Juma'a, ya nuna cewa batun yin ƙarin ba zai kasance a watan Maris ba, a don haka farashin baya yana nan daram. Sai dai kuma wala Allah irin wannan cin karo da juna ya sanya rahotanni ke bayyana cewa hukumar ƙayyade farashin ta goge sanarwar farko daga shafinta na intanet. Wannan sanarwa da hukumar ta fitar dai yanzu haka ana ganin ta girgiza wasu 'yan Najeriya, musamman bayyana ƙarin kusan naira 50 a lokaci guda. Idan za a iya tunawa dai, ba jimawa an yi ta kace na ce kan batun ƙarin farashin, ko da dai daga bisani an samu cimma matsaya, inda hatta a nan Kano hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da rashawa ƙarƙashin Muhuyi Magaji Rimin Gado ta gargaɗi masu gidajen mai, wanda kuma watakila hakan ce ta sanya buɗe dukkanin gidajen man da ke Kano tare da ci gaba da sayar da shi akan farashin baya. Sai dai kuma wasu na hasashen ƙarin farashin kawai yana fitowa ne daga waccan hukuma ba tare da sanin kamfanin mai na NNPC ba. Hatta 'yan halaliyar jam'iyyar APC irin su Dattijo Sani Garka Ɗan Batta cewa suke yi kamata ya yi gwamnatin tarayya ta yi karatun ta nutsu kan hukumar ƙayyade farashin man fetur.
Roƙi mai girma shugaban Najeriya Alhaji Muhammadu Buhari, dan Allah dan Annabi, wannan ƙungiya ta ƙayyade farashin man fetur, dan Allah ka soke ta.
Ba ka ganin su ma aikinsu suke gudanarwa?
A'a, ba aikin suke ba. Ni a yanda nake zato, nake zargi, watakila jam'iyyar adawa suke wa aiki.
Amma baba, ai batu ake kamar na gwamnatin Najeriya ko al'ummar Najeriya ba.
A'a, ni wannan a soke su, domin da kunne na ji labari suna cewa wai man fetur zai koma naira 212 lita ɗaya, amma naji NNPC ta fito ta karyata ta.
Anya
To kaga wannan kalma da ta faɗi, to mai girma Janar Buhari, ka soke ta.
Amma baba, anya a ce watakila a soke su, duba da su ne suke da alhakin kayyade wancan farashi da kake magana, kuma ba a kai faga ƙarin ba yanzu.
Man nan a Najeriya ake yi.
Amma an ce ai babu matatan man.
Hamma muna fidda shi ƙasashen waje, domin mu yan asalin jam'iyyar APC na gaskiya. Gaskiya a wannan labarin da muka ji ya tayar mu da hankali dubu bisa dubu.
Baba, baka ganin cewa ita kanta gwamnatin taku ta APC wala Allah ita ce da alhakin ƙara farashin ko rage farashin?
A'a, gwamnatinmu mai ƙauna talaka ce, mai ƙauna talaka ce. Ai kaga ga ANPC ta fito ta ƙaryata ta. Ya'in.
Na'am baba.
ANPC, Allah mata albarka, Allah miki albarka, ke ce masoyan Buhari.
Dattijo Sani Garka Ɗan Batta kenan a jam'iyyar APC. APC da wasu ke ganin tun bayan kafuwarta lamarin ƙasar ke ƙara shiga cikin wani hali, musamman yadda garkuwa da mutane ake ganin ya zama tamkar wani cin kwan makauniya. Ko a daren jiya Alhamis dai sai da rahotanni daga jihar Kaduna Suka bayyana cewa wasu 'yan bindiga sun yi awon gaba da ɗalibai kimanin 20. Ko da dai gwamnatin jihar ta bayyana cewa sai da aka yi musayar wuta tsakanin 'yan bindigar da jami'an tsaro, wanda hakan ya baiwa jami'an tsaron nasarar tseratar da dama daga cikin ɗalibai da ma'aikata, kamar yadda kwamishinan tsaro na jihar ta Kaduna, Mr. Samuel Aruwan, ke shaidawa manema labarai.
Mun samu kira na gaggawa da cewa akwai 'yan bindiga daɗi wadda suna wannan makarantar. Nan take sojoji suka isa wannan makarantar kuma aka yi masayan wuta da wayannan 'yan bindiga daɗin. Ɗalibai da kuma ma'aikata 180 an kuɓutar da su, wadda suka shafi maza da mata. Sannan kuma akwai kusan ɗalibai maza da mata kusan 30 wadda izuwa yanzu ana nan ana neman su. Jami'an tsaro da suka ƙunshi sojoji da kuma sauran jami'an tsaro sun fantsama, suna nan suna aiki na ganin cewa an dawo da wayannan 'yan makarantar. Kuma ba gaskiya ba ne inda ake magana cewa ɗalibai wadda muke neman su a halin yanzu cewa duka mata ne, a'a, ba gaskiya ba ne. Kuma cikin 180 wadda aka kuɓutar da su, maza ma su suka fi yawa, domin kusan 100 da kusan 40, kuma ma'aikata ma na makarantar guda 8.
Kwamishinan tsaro na jihar Kaduna kenan, Mr. Samuel Aruwan. Batun tsaron dai yakan zama tamkar wani babban littafi da karatunsa baya karewa, musamman hatta a baya-bayan nan an jiyo shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yayin ƙarin girma ga manyan hafsoshin tsaro na faɗin gwamnati ta bai wa 'yan bindigar makonni kalilan domin dai miƙa wuya ko kuma nuna musu ƙarfin gwamnati. A wannan rana dai yayin ganawarsa da sashin Hausa na BBC, mashawarci ga shugaban ƙasa kan harkar tsaro Manjo Janar Baba Gana Monguno mai ritaya ke bayyana matsayar gwamnatin tarayya kan matsalar tsaron da ke addabar wasu yankuna a faɗin ƙasar nan.
Matsayin gwamnati game da sulhu shine in za a yi sulhu, za a yi sulhu da mutane wanda suke da ra'ayin sulhu, wayanda ba su yaudari gwamnati da al'umma ba. Wayannan mutanen da ake ta matsa mana a yi sulhu da su, a yi sulhu da su, ba mutane ba ne masu alkawari, ba mutane ba ne masu amana, mutane ne dai wanda kawai suke so su tada kura. Kuma ma zancen sulhu ai ba da kowa ake sulhu ba, kuma kafin ma kai sulhu da mutane dole sai sun san cewa kana da halin da za ka nuna musu ƙarfin tuwo.
Amma kuma kafofin yada labarai sun ambato ka kana cewa gwamnati na bin matakai iri biyu wajen shawo kan taɓarɓarewar tsaro a ƙasar nan, ciki har da matakin tattaunawa da sulhuntawa.
Kwarai da gaske, ai ba mu ce ga baki ɗaya ba za a tattauna ba. Mutane masu hankali suka fito, masu tsari, masu ganewa, za a tattauna da su. Gwamnati ba ta ce ta rufe duka ƙofofin ba, ƙofofin har yanzu suna nan a buɗe.
To idan ba ku yarda da batun sulhuntawar nan ba, me yasa kuke jan kafa wajen magance hare-haren 'yan bindigar nan?
Ai ba zan kafa ba ne ya kawo wannan matsalan. Shugaban ƙasa ya iya ƙoƙari, ya ba da kuɗaɗe na fitan hankali, amma kayan ba a siyo kayan ba, kayan ba su isa ba. Saboda haka yanzu ya kawo sababbin mutane. Wataƙila su za su samu wata dabara, kuma ban cewa wayancan na bayan wanda suka yi murabus sun haɗe kuɗin ba, ba haka ba ne.
To an bincika yadda kuɗin suka yi?
Da yardan Allah yana ji mai gida shugaban ƙasa zai bincika. Domin a inda nake magana da kai yanzu, ko gwamnoni, ƙungiyar gwamnoni su ma sun fara magana, ya an ba da biliyan 1 nan, an ba da wannan, an ba da wancan. Saboda haka ni na tabbatar maka shugaban ƙasa ba mai wasa da haƙƙin al'umma ba ne.
To dai wannan kamar yana nuni da kenan an ci kuɗin makamai.
To ba zan ce haka ba dai, tun da dai ba a yi wani binciken ƙwarai ba, kuɗi dai sun salwanta.
Mashawarci ga shugaban ƙasa kenan kan harkar tsaro Manjo Janar Baba Gana Monguno mai ritaya. Da haka kuma za mu waiwayi al'amuran siyasa baki ɗaya, mu kuma fara da leƙawa ƙaramar hukumar birni da muka karɓi bakuncin Munzali Dogo Ya Kasai, wanda ya shigo da yaba wa wakilin na tarayya kan ayyukan raya ƙasa.
Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, saboda aikace-aikace da yake yi mana a municipal da.
Da kewaye gabaki ɗaya, da kuma wanda ya iba casual yake biya 20,000 20,000 da wata. Wannan abin farin ciki ne, abin ayaba mai ne, abin a jajirta mai ne. Ya cika gwarzo abin da yake yi.
Har yanzu fa al'ummar yankin nasa suna ta korafi akan cewa ba taɓa jin sa ya tashi a majalisa ya gabatar da ƙuduri.
Duk wanda kaji yana yin wannan mahasadi ne, ko kuma a yana so ya tuwo gidan Sha'aban Sharaɗa ne, bai san ta hanyar da zai biyo ba. Shi Sha'aban zaka tuwo gidansa, ana tuwo gidansa ne a cikin lislama da mutunci, kamar yadda ya dora mu a kai. Shi da yake aka koya mai da biyayya da tarbiyya. Yanzu ka duba ka je Dan Agundi, akwai asibiti yana nan yana ginawa, amma gama shi. In ka zo kan Karofi, an gina makaranta an gama ta, shiga ya rage mata, budewa ya rage wa ya je. In ka tafi Tukuntawa ma ya gina asibiti, ya gina makaranta tana nan shiga, ɗalibai ma suna ciki suna karatu, ana ta ambatan Allah a ciki. In ka to Ya Kasai, ya sa sololi, ya gina ajujuwa a cikin Shahuci firamare, ya gina ofis na malamai. Duk wannan abun a yaba mai. Duk a cikin wanda suke hawa kan kujerorin nan ba a taɓa samun mutumin da yake dan majalisa da ya ayyuka.
Yan mazaɓarsa ma fa suna korafi akan wai aikin da har yanzu ya gaza yi musu.
Duk wanda ka je yana korafi akan Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ko a mazaɓar Sharaɗa, to ba cikakken Sharaɗa bane. In dai cikakken ɗan Sharaɗa ne, kowa ya san an ɗora ƙoƙariya a gurbinta. Kowa ya san Sha'aban jajirtacce ne, ya cancanta a yaba mai a Sharaɗa. Ya yi abubuwa da dama wanda ba a taɓa yi ba, wanda su kansu.
Wai kamar me ya a Sharaɗa?
A Sharaɗa ya yi abubuwa, ya sa sololi, ya samo wa ma'aikata aikin yi, ya yi abubuwa da yawa. Duk abubuwan da ake so ɗan takara ya yi tun kan ma ya ci takara yana kan PA, ya yi abubuwa da yawa. Kamar Faruku Malami, ina yaba mai saboda ƙoƙarin da yake da tallata ayyukan Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Munzali Dogo Ya Kasai kenan a jam'iyyar APC. To amma da yake batu ake na raba gardama, Honorable Gamboli ya jayan ya shigo wannan fili yana faɗin raba gardama fa yana cikin jam'iyyar PDP.
Batu na maganar raba gardama a jihar Kano, ba jihar Jigawa ba, ba jihar Yobe ba, ba jihar Gombe ba, babu maganar raba gardama. Raba gardama shine Injiniya Abba Kabiru gida gida, mai gada ƙarƙashin ƙasa, mai gada sama, mai Bandarawa City, mai Kwankwasiya City, mai Amana City. Shine abin da ake maganar raba gardama. Amma maganar raba gardama wai ku rinka cuso wani ɗan takara, kai wallahi ba kwarkwaro ba ko kangarwa ce kai. Maganar raba gardama dai a jihar Kano Injiniya Abba Kabiru shine. In kuma ba haka ba, zo ka gaya mana mutum nawa ka ɗauka aiki, ko kuma mutum nawa ka samar wa da gidaje. Magana ake kenan.
Riga kake ɗinka babu wuya.
Ni ba nace da kai ba kwarkwaro ba ko kangarwa ce kai. Ai zancen koma da wa ake, ai an san da muke. Amma magana siyasa ake. Gidan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yanzu kaman karamar hukumar Nasara, idan aka ce Alhaji Aminu mai famfo ya samu gaba, ai kaga mutanen karamar hukumar Nasara kan faɗe ta ruwa famfo da taimako da empowerment an gama da ita.
Wataƙila mazaɓarka babu wanda zai taimaka, kaga kenan sai ku na hijira ku koma karamar hukumar Nasara.
Allahu akbar, mutanen karamar hukumar Gwale, tunda Alhaji Garba Ibrahim Diso ya bar kujera muka ga halin canji a cikin canji. Yau constituency din karamar hukumar Gwale ba mu sani ba ina Bukur ko ina Darazor, wallahi ba mu sani ba.
An ce fa wakilin karamar hukumar Gwale a majalisar jiha faɗan PDP.
Magana mi fa ba maganar majalisar jihar ke maka ba, ga inda ake ba da kayan aiki can ka kawo mu inda kuɗi suke kankanta.
A nan jiha ba a ba da kayan aikin?
A nan nake so in aika da goron gayyatar taron mu na karamar hukumar Gwale, za mu karɓi yan tsintsiya wayanda suka gaji da ƙwallon mangoro. Kai ina Kawu Sumaila ne? Wayannan mutanen sun shiryo ma kitimurmura, sun ce ka zo ka dafa Kabiru Alhassan Rurum wai ya zama gwamna, mutumin da bai iya cin zaɓe Rano, Bunkure, Kibiya ba sai da harim harim. Wannan za ku tsaya takarar gwamna Alasan Ado Doguwa? Mun san abin da kake nufi, ba ka san kawu ya koma majalisa ko kuma Kabiru Alhassan, shi yasa ka shimfiɗa musu shuci akan rami kake son su afka ciki.
Honorable Gamboliya Ja'in kenan a jam'iyyar PDP. Idan kuwa muka sake waiwayen layin 'yan yabo, za mu ɗauki kalaman Abba Ali Umar Bunkure da ya shigo da faɗin ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa sai san barka, musamman kan batun kujerar wakilcin yankin.
Mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Dawakin Kudu da Warawa, wadda bawan Allah na mun faɗa duk Najeriya ba rep ɗin da ya kai kamarsa. Daga fara rep ɗinsa a Dawakin Kudu da Warawa, shi kaɗai ne ya fi kowa kawo motion a duk rep ɗin da suke Najeriya. Daga fara hawansa ya kawo motion, yau ya kawo motion guda 874, ya kawo motion ɗinsa. Sannan mai
Ina wakilin ka, shi bai kai nasa ƙudurin?
Wakilin mu shi ma ya.
Kai nasa ƙudurin. Shi ma wakili na mai wakiltar Rano, Kibiya da Bunkure, ɗan majalisar tarayya, yana kaiwa a haka, kuma ya jajirce da aikin nan. Ko a ƙaramar ranar Litinin da ta wuce ya ba da injinan ban ruwa da babura da wake da injinan feshi. An ba da injina na markaɗe na mata, ya ba da wajen guda 4,700. Akwai asibitai da zai gina a ƙananan hukumominsa guda uku, Rano, Kibiya da Bunkure. Duk ranar Litinin mai zuwa za a zo a buɗe su. Sannan na godewa da mai girma Kabiru Alhassan Ririn. Akwai wasu PA ɗinka guda biyu, akwai a Murtala, wannan bawan Allah yana tafa, ya riƙe amanarka, duk abin da ka sa shi yana yi wannan. Sannan akwai wani PA ɗinka mai suna Musa Awwal Sa'id Abun Kure. Wannan bawan Allah a jajirce ki, ya jajirce, duk saƙon da ka bayar ka ce je hannunsa zai ji, ba rage, ba a rage wannan saƙon.
Wala Allah sai mai sauraro ya mamaki, kuma an ji kana yabawa wancan ɗan majalisar, kuma daga baya an ji ka tafi ƙaramar hukumar Bunkure, Rano da kuma Kibiya. Anya ka koda wancan ka ce ya fi kowa aiki?
Eh, to dan majalisar tarayya mai wakiltar Dawakin Kudu da Warawa, duk Najeriya na ga ba rep ɗin da ya fi shi aiki.
An naka kenan.
Hanna dinna ba rep ɗin da ya fi shi aiki, daga shi sai nawa.
Amma ya aka yan yankin baje sun zo suna yabawa ba?
To ai mu za mu iya zuwa, mu wakilansu ne, za mu iya zuwa mu yaba musu duk abin da ake muna sani, ana kiran mu muna zuwa. Mai girma ɗan majalisar tarayya na Dawakin Kudu da Warawa, akwai wani shugaban jam'iyyar ka, Alhaji Bako ɗan ƙasa na mazaɓar Daba. Wannan bawan Allah mutumi ne, yana riƙe, ya jajirce, ba dare ba rana, duk 'yan jam'iyya yana riƙe.
Abba Ali Umar Bunkure kenan na jam'iyyar APC. Hatta a zauren majalisar dattijai ma yankin Kano ta Arewa faɗi suke sun gani a ƙasa, musamman yadda Sanata Barau Jibrin ke tallafa wa 'yan jam'iyya da ma sauran al'ummar yankin, kamar yadda Tasi'u Sani ɗan Hajiya ya shigo da waɗannan kalamai.
Na zo wannan fili ne in gode wa Allah a bisa irin abubuwan da Sanata Barau Jibrin Maliya yake yi a Kano ta Arewa da Kano da Najeriya ga baki ɗaya, domin yana fidda mu kunya, yana fidda mu kunya irin yadda muka zo muka yi tallansa, kaga ba a ji kunya ba. Yau Sanata Barau Jibrin kowa ɗoki yake ya ce ina ma ina ma shine sanatansa, domin irin wannan abubuwa na arziki da yake bujurowa da su.
Akwai wasu ɓangarorin fa da suke korafin cewa fa har yanzu ba su gani a ƙasa ba.
Babu wani ɓangare da Sanata Barau Jibrin bai taɓa ba. Yanzu kaga jiya jiyan nan ya kawo ƙuduri, ƙudurin ya shiga gidan wuta da na lantarki da za a yi a Bichi da Kabo. Wannan abubuwan da yake, mai girma Sanata Barau, duk wani wanda ka sani a Kano ta Arewa da Kano Najeriya gaba ɗaya yana ƙaunar mai girma Sanata Barau Jibrin, domin irin waɗannan mutane ake so a sa a gaba.
An ce fa yana da wata buƙata da nan gaba kaɗan zai bayyana ta.
To inda bukatan ma ai ba laifi, wa'yan mutane da yawa suke da buƙata kuma ba sa abin da yake, sai dai su zo su ce za a nuna su ko za a yi wani abu. Shi ko mai girma Sanata Barau Jibrin tun yana ƙasa, tun bai da komai yake hidimtawa al'umma har yau. Yanzu kana ji majalisa na ƙaramar hukumar Bichi na tarayya shi ma ya yaba, ya ce mai girma Sanata Barau Jibrin ya zo ya taimaka domin wannan aiki ya kankama ya ci gaba. Shi isa nake gaya ma ba mi zaɓen tumun dare ba, ba mi tallan tumun dare ba, Sanata Barau Jibrin yana fidda al'ummar jihar Kano da Najeriya kunya.
Ana ta korafi cewa fa a majalisar ma kamar wai ba sosai da sosai yake gabatar da ƙuduri ba, kamar bacci yake.
Wayo wayo, ai ka ga ta to samu inda yake mun kaikayi. Ai duk Najeriya ba sanatan da yake zuwa Duk Najeriya ba wani sanata da yake zuwa ofis kullum kamar Sanata Barau Jibrin, yake kai ƙuduri, ya kai motion, ya kai bill domin a taimaki al'umma.
Ku Najeriya kake.
Shi ba al'umma ne a gaban shi, duk abin da zai sa a ci gaba shi yake yi. Ga makarantu, ga sola sola da yake sawa, ga tituna da yake bujurwa da su. Allah ya maida koko masaki.
Tasiu Sani ɗan Hajiya kenan daga gidan Sanata Barau Jibrin. To amma a ƙaramar hukumar Gwale, Muzammil Ibrahim Lolo na jam'iyyar PDP ne ya shigo da faɗin sun sallami jam'iyyar APC a yankin, musamman yadda sarkin matasa Jamilu ya Madawa ke ƙoƙari wajen haɗa kan 'yan jam'iyya.
Yau saboda cikarta da batsewarta, duk 'yan jam'iyyar APC na mazaɓar Ɗorayi yau ƙurunƙus.
Sallar Juma'a suka je komi.
Kajika yau sun yadda cewar sun ajiye wannan APC sun dawo jam'iyyar PDP. Yau ina gaya ma ranar Lahadi, yau sarkin matasa, ina tabbatar ma Jamilu ya muda sarkin matasa, yau sarki na siyasar ƙaramar hukumar Gwale, sarkin siyasar Ɗorayi Jamilu ya Mudawa ya ce a gaya wa al'ummar jihar Kano da al'ummar ƙaramar hukumar Gwale, duk mutumin da Ike ɗan Kwankwasiya mai daraja ana gayyatar sa taron dubunnan al'ummar da za a karɓa. Yau ina tabbatar ma cewa a mazaɓan mu ta Ɗorayi.
Jam'iyyar PDP ta kai ga
La gajiga, ai duk jam'iyyar da take mai amfani, jam'iyyar take ta daraja, wajibi ne masu daraja su dawo cikin jam'iyyar daraja. Yau ina gaya ma jam'iyyar PDP fa, musamman ciyaman caucus ɗinmu na mazaɓan nan ta Ɗorayi, Alhaji Isiyaku ɗan Kwangila, da Yusuf Darakta, da Yusuf ɗan Kaka, da shugaban jam'iyyar mazaɓa, da shugaban jam'iyyar local government, da sarkin siyasa, yau sun shiga sun fita sako da loko sun nemo al'umma yan APC, domin yau ina gama yan APC nan sun yadda cewar za su dawo tsarin jam'iyyar PDP. Mutum 1,236 za mu karɓa a mazaɓar Ɗorayi. Dukkanin ɗan APC yau hankalinsa a tashe yake na ƙaramar hukumar Gwale, saboda dalili sun yadda cewar an fara musu zaizaya, kuma wannan somun taɓa ne. Yau ina gaya ma karɓan nan karɓa ce ta huɗu, yau wannan karɓa ta ɗaya za mu fara, mun dinga kenan har ranar zaɓe. Ina tabbatar ma sai mun rere duk wani ɗan jam'iyyar APC. Dama siyasa ba rigima ba ce, in kai mana siyasa za mu yi ma.
Me ya kawo batun rigima?
Da kajika shi ne na gaya ma, ai mu ba ma rigima. Duk ɗan Kwankwasiya mai daraja ne, mai kima ne a mazaɓar Ɗorayi. Dukkanin caucus ɗinmu da shugabannin jam'iyya sun haɗa kansu, uwa ɗaya uba ɗaya suke, suna aiki tare, musamman Alhaji Isa Kuɗan Kwangila da sarkin matasa. Ina gaya ma da Alhaji Isa White, yau a mazaɓar mu ta Ɗorayi a dunkule muke, uwa ɗaya uba ɗaya.
Muzammil Ibrahim Loli kenan na jam'iyyar PDP. PDP da muka jiyo kakakin Ayin Jafaru Fage Muji Sigan Jingau yana godewa jagororin Kwankwasiya, musamman a tsarin nan na tura matasa ƙasashen ƙetare domin yin karatu, ko da dai ya mayar da martani kan yadda wasu ke a siyafa wajen tura ɗaliban.
Abin alherin da mai girma Kwankwasa kai na kai yara ƙasashen waje suka je suka yi karatun su, cikin ikon Allah, Allah ya dawo da su lafiya. Amma duk da mun ji wa'ansu mutane sun fito suna cewa wai gwamnatin Kano wai ita ce ta ɗauke wa'annan nauyin ɗaliban, wai mu mun kai su mu ban biya musu ba. Amma al'ummar Kano, kada ku damu, kuma dama A'a, kallar za ka kawai ka kalla ka ga waye wanda ya faɗi wannan magana, sai ka ga tunaninka kamanninka kawai.
na waye suka taro?
Mutanen jihar Kano kuma kun san Kwankwasa mai kishin mu ne, kuma Kwankwasa mai kishin talaka ne, mai kishin yaran mu ne da yankin mu. Wannan abin da kai muna gode maka. Hajiya Ayin Jafaru Fage, irin yadda kike tiritiri ke ma da matan yankin ki na Kano tsakiya, wannan abin jin daɗi ne, muna gode muku. Mutanen jihar Kano, musamman ma mata na Kano ta tsakiya, muna ba da sanarwa cewar kuma mitin ɗin da Hajiya Ayin Jafaru Fage take yi da ku a Lugard, cewar an dakatar da wannan mitin ɗin sakamakon wani gyara da ake yi a hedikwatar Lugard da ake yi da hedikwatar jam'iyyar mu ta Lugard da ke jihar Kano. Saboda wannan sanarwa ce daga shugabancin jam'iyya na jihar Kano ta bakin Hajiya Woman Leader ta jihar Kano, Hajiya Lima Ubajalli, da kuma Hajiya Ayin Jafar Fage. Wannan yana nuni da cewar duk lokacin da an gama gyare-gyaren nan, in Allah ya yarda za a dawo a ci gaba da wannan muhimman abubuwa da ake yi. Kuma Kabiri na Madobi, ba ka da wata hanya da ka isa ka lalata jam'iyyar Kwankwasiya ko kuma ka lalata jam'iyyar PDP, domin na tabbatar da cewar inda jam'iyyar PDP take kamshin dan goma ta karɓu, muke iya cin local government din da kake ciki. Kai baka isa ka iya fitowa ka ce za ka zo.
An ga fa yadda jam'iyyar APC fa ta ba da ruwa fa a zaɓen 2010.
Na gaya maka fa wannan faɗa ne tsakanin muzuru da zaki, kowa ya san ba Magami kawai.
Wanda Allah wancan abin da kake magana kenan shi yasa jam'iyyar APC ta buga jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Madobi.
Ka jira lokaci, duk abin da Kwankwasa zai baya amfani da kwanji ko kuma yi amfani da gwamnati a doki mutane ko a kori mutane.
Muje sai gamjin gau kenan na jam'iyyar PDP. Mu je ga wani tallafi da kwamitin Ganduje Murtala Sule Garo suka yi na naira 5,000 ga masu ƙananan sana'o'i, inda Halifa Hamza guda cikin waɗanda suka rabauta da tallafin ya yi jawabin godiya.
Tax masu nake siyarwa.
Aina?
A Danjan Magwa.
To gashi yanzu ka karɓi wannan tallafi daga hannun kwamitin Ganduje Murtala Sule Garo. Me aka baka?
An ban tallafin naira 5,000 akan ƙara jari in inganta kasuwanci na.
Da kuma jarin ka ya kai nawa?
Bai fi 1,000 ba da.
To yanzu ya kaji da aka baka wannan jaka?
Gaskiya na ji daɗi kuma ina godiya, kuma Allah ya taimaka mu ma Allah ya samu amfanin jarin da aka bamu. Gwamna Ganduje da shi Murtala Sule Garo.
Wannan kwamiti dama ka san zai tallafa ma ko kuma baka ta ka samu?
Gaskiya ni a jiya ma na ji maganganun ba, sai kuma yau na zata ma abin wasa ne, amma kuma yau na tabbatar da gaske ne.
Saboda me yasa ka tabbata?
Saboda ga kuɗin nan an bani a hannuna.
To a baya kuma da me yasa kai tunanin wasa ne?
An sha irin wannan abubuwan ne, a zo a tara ku a ce za a bayar, kuma ya kaji abin ya bi sanin sarki. Kwamitin tallafin Ganduje Murtala Sule Garo.
To menene saƙonka ga wannan kwamiti?
Ni dai ina godiya, shine saƙona ga wannan kwamitin. Ina fatan alheri kuma.
Halifa Hamza kenan a nan Kano.
Shi ma dai Bashir Muhammad ya bayyana yadda ya samu wannan tallafi.
Da farko dai mun yi godiya da wannan tallafi ya fito na Ganduje Murtala Sule Garo. Muna yin godiya da wannan tallafi da aka bamu, ko ba haka ba, da wanda za mu ƙara jari na face mask, ko ba haka ba, nan jari a ɓakar su zama 1000. To muna godiya, Allah sanya alkhairi. In Allah da wannan za ta bunƙasa a ƙara face mask ya fa haka yawa. Mu yanzu muna godiya da wannan tallafi da ya zo, don za mu ƙara jari ne. Tallafi daga Ganduje and Murtala Sule Garo.
A wace danjiya kake kasuwa?
A danjan Magwan, ko ba ga dan haka muna godiya. Da haka yan uwanmu wan Allah da za a biyo su an bayan insha Allah su ma samu wannan taimako.
Bashir Muhammad guda cikin waɗanda suka rabauta da naira 5,000 da kwamitin Ganduje Murtala Sule Garo ya bayar. Kafin mu yi sallama, teburin hangen dala na taya ma abocin wannan shiri Alhaji Rufai manaja murna bisa angoncewa da zai yi da amaryarsa Halimatu Sadiya da za a yi a wannan Asabar da misalin ƙarfe 11 na safe a masallacin Malam Iliya da ke unguwar Sabuwar Gandu.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abdulkadir Yusuf Gwarzo, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.